الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم ووالاهم إلى يوم التناد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا, فعلمنا اللهم ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da arzikin sake hallara wannan majalisi mai tarin albarka wadda muke karatun Alkur'ani mai girma tare da fassara akan fahimtar magabata a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Masallacin da yake nan unguwar Kasuwar Kaji a cikin garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna majalisi na biyar kuma mun sha ruwa na biyar da yardar Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan wata mai alfarma, wata Ramadan. Hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1400 da shekara 46, wanda kuma ya zo daidai da 5 ga watan uku, miladiyar haihuwar Nabi Isa alaihi salam shekara 2000 da shekara 25. Muna karatu a cikin suratu Ibrahima alaihi salam. Jiya mun fara karatu a cikin aya ta 9, lokaci ya ƙare mana. Insha Allah ta'ala za mu koma aya ta 9 zuwa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Akwai takardu kamar haka. A takardun sun dan fara yawa, don haka na tsinkayi takardu waɗanda suke da alaƙa da neman addu'a. Neman addu'an nan kuma musamman tun da wani ya ce an yi bara ta ci, to kaga za mu yi ta samu da yawa kenan. Da haka in mun ce za mu yi ta karantawa kowa yadda yake irga bukatunsa, to lokacinmu zai tafi. Amma dai bukatun suna kewayawa zuwa ga bukatu irin na damuwar rayuwa, bukatu na jinya, da bukatu na neman haifuwa, da bukatu na neman aure da neman aurarwa. Duna tsinkaya daga cikin bukatun bayin Allah. Wanda za mu roƙa ya fi mu sanin damuwarku, ya san cikin kowa, ya san buƙatar kowa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amsa wa kowa bukatarsa. Muna roƙonsa maɗaukakin sarki ya shiga lamarin kowa. Allah Maɗaukakin sarki ya iyan mana da alkhairi. Sannan wannan kuma ya ce, wallahi azuminsa azumi ne ya wata yashi, har ta kai ga ya sha ruwa bayan faɗuwar rana ƙarfe 6:25, to ba a kira sallah ba, shine ake cewa sai ya rama. Shin zai rama ne ko a'a? To gaskiyar magana kayi kuskure, kuma ba kuskure ba, ganganci. Ganganci. Ƙarfe 6:25 ɗin, da wani dalili kasancewa lokacin rana ta faɗi? Da wani dalili ka sani? Saboda rana tana faɗuwa ne ƙarfe 6:29, ka sha da 25, wannan minti hudun da suka rage, ai wani lokaci ne da ba lallai ranar ta faɗi ba. Da haka wannan abin da ka yi kasada ne da garaje, kuma za ka rama wannan azumin, domin baka gina shan ruwanka akan wani dalili da kake da tabbacinsa ba. Idan ka gina shi akan dalili da kake da tabbacinsa, kiran sallah aka yi sai aka yi kuskure, kai kuma ka sha lura da wannan kiran sallah, ko kuma agogonka ka duba ƙarfe 6:29 sai ka sha, sai ya bayyana agogonka ne ba shi da kyau. Kaga wannan ka sha da yaƙini ne, kuskure ya bayyana. Amma yanzu wannan baka sha ma da yaƙini ba, ka sha kawai wai ka galabaita, azumi ya wuce cikin minti 4 ba za ka iya jira ba, awa nawa kai za ka rama wannan azumin, bawan Allah.
Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Wannan ya ce tambayarsa ita ce, mutum zai iya fitar da zakka da coins ko dala? To dala dai kuɗi ne, amma coins ina jin su ne waɗannan na intanet ɗin ko? Sulalla waɗanne na naira ko sulalla na cikin intanet? Bitcoins ko? Bitcoins. To waɗannan ba kuɗi ba ne, ba su riga sun zama kuɗi ba tukunna, domin ba wata gwamnati wacce take hada-hada da su. Kuɗi kuma ba sa zama kuɗi sai idan hukumar da mutanen suke kashe kuɗin ta yarda da su a matsayin kuɗi. In ta yarda da su a matsayin kuɗi, to shi ne za su shiga cikin dokokinta, hukunce-hukuncenta za su hau kan wannan kuɗi, a iya shari'a, a iya rigima a kansu, kuma shari'a ai kuma hukuma ta shiga cikin wannan lamarin don ta warware. Amma abin da bai zama kuɗi a wajenta ba, to ba za a kai runto ma a kansa ta saurara ba, don baya cikin doka. Jama'a an gane? So ko da muna mu'amala da yanzu a garin nan, mu yanki wata takarda mu raba a tsakaninmu mu ce kuɗi ne, ko mu siyo karta mu mayar da kowace guda ɗaya ₦1,000, mu yadda mu dinga mu'amala da wannan a tsakaninmu a cikin garin nan, ba zai zama kuɗi ba sai gwamnati ta yadda kuɗi ne. Za a iya sa su a banki, za a iya cire su, za a iya kowace mu'amala da su. Saboda in ka cire gwamnati a mu'amala ta kuɗi, to akwai nakasu mai yawan gaske a cikin mu'amala ta kuɗi. An gane ko? Don haka za ka iya cire zakka da kowane irin jinsin kuɗi da yake kuɗi ne karɓaɓɓe a wajen wata gwamnati. Kaga dala, kaga riyal, duk za ka iya cire zakka da su. Akwai da yawa waɗanda suke cire zakka da daloli, kuma ake mayar da zakkar naira, ake rabata a naira. Asalin dukiyarsu dala ce, amma in an tashi rabawa kuma naira za a raba, saboda naira amintaccen kuɗi ne. An gane? Allahu a'lam. Sannan kuma ya ce sun yi sallar azahar ne, sai liman ya sallame a raka'a biyu, kowa kuma bai yi magana ba, sai bayan wasu sun tafi, sai kuma aka tuna. To, yaya za a gyara wannan sallar da kuma wanda suka tafi? To ban sani ba, rashin tuna wa liman ɗin da gangan ne ko kuma duk a cikin rafkanuwar ɗin. Idan duka a cikin mantuwar ce, rafkanuwar ce duka ta sa haka, to ku da kuka tuna lokacin ba ku bar masallaci ba, aka tuna wa liman shi ma ya tuna, to sai ku tashi ku kawo abin da ya rage, sai ku yi sujada ba'adi na sallamar da kuka yi sallah bata cika ba. Su kuma waɗanda suka riga suka fice, to idan suka samu labari, to sai sun sake wannan sallah, sallar su bata yi ba. Wannan idan ba ganganci ba ne kenan, idan ba ganganci kuka ba kenan. Menene hukuncin wadda baya zuwa a wajen mahaifansa ko da ya gaishe su? To ba ɗa na gari ba ne, ba mutumin arziki ba ne. Baya zuwa wajen mahaifansa ko da gaisuwa. Irin masu baƙin halin nan ne, masu mugun hali, wanda suke iya fushi da iyayensu. Iyaye kuma ba a fushi da su. Yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ladabtar da bayinsa shine ba a fushi da babba, babba ne yake fushi da ƙarami. Shi yasa tarbiyyar da Allah ya mana a tsakaninmu da shi a matsayinsa na mahaliccinmu, duk yadda ya ɓata maka baka masa fushi. Saboda ba a fushi da babba, shi kuma shine mafi girma. To idan ka dawo a rayuwa ta zamantakewa tsakaninmu, waɗanda suke mafi girma a sama da kai iyayenka, ba a fushi da iyaye. Ko me suka maka ba za ka yi fushi ba. Idan kuma ba za ka je ka gaishe su ba, to alama ce ta kana fushi da su kenan. Don haka sai dai a je a sanar da su kana fushi, su rufe kai su zo su wanke kafafunsu, Su tsuguna su baka haƙuri, ka yi haƙuri ka yafe su, kar su shiga aku kana fushi da su. A to me kake jira? Kuna ga hakan yayi? Wannan rashin arziki ne. Ka yi ƙoƙari ka rayu da iyayenka lafiya, ka gama da su lafiya. Ka yi ƙoƙari ka rayu da su lafiya, ka gama da su lafiya. Wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu kurhan hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufan. Allah madaukakin sarki ya ce mun yi wa mutum wasiya da ya kyautata wa iyayensa, mun masa wasiya dangane da iyayensa. Allah madaukakin sarki ya ce a mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa rauni bisa rauni, rauni bisa rauni, sannan kuma ta yi fafutukar shayar da shi ya shekara 2 kafin aka yaye shi. Allah ya ce ka gode mini kuma ka gode wa iyayenka. Jiya muka karatu akan shukura, anishkurli wa liwalidayka, ka gode mini ka gode wa iyayenka. To jiya a karatun da muka yi na shukura, kaga shukura fa ba iya baba na gode ba ne, ba iya inna na gode ba ne. Ana shukura ne da me? Da aiki. To Allah ya umarce ka da ka gode musu a aikace. Idan kana musu fushi kaga ka dakatar da godiya a aikace kenan. To a tunaninka idan hakkokinsu da suke kanka yaushe zaka biya su? In zai yiwu a ce ana biya. Yanzu idan ka samu wata fatara, ka samu wani lokaci da ka yanke alaka da su, to sai zuwa yaushe in ana gama biya zuwa yaushe zaka biya su? Balle ba a gama biya. Ga wani da mahaifiyarsa a wajen ɗawafi, ya zaga da ita, ya zaga da ita, ya zaga da ita, ga nauyi ga wahala. Ya ce, ya ma'aikin Allah, wannan ɗawainiya da nake da ita ta ɗawafi da sa'ayi da ayyukan umara da hajji, ya ma'aikin Allah, kana ga na biya ta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko nishi ɗaya, ko nishi ɗaya baka biya ba. To kaga ba zai yiwu a biya ba kenan. To inda zai yiwu a biya ɗin ma, in dai har ka yanke wani lokaci baka yi ba, to ka takaitawa kanka lokacin biya, ka lalata kanka lokacin biya kenan. To wannan kuskure ne babba, Allah ta'ala ya shirya mu baki ɗaya. Yana son a masa cikakken bayani akan sadaki a musulunci. Yace malam, wasu suna yanke sadaki ne yana yawa. To wasu kuma suna yanke kayan ɗaki ba baya yawa? Ko ba haka ba? Ni sadakin naka kan nawa yake da kuɗin katifa? Ko ba haka ba? Idan an ce sadaki 150,000, sai ai ta tsitsitsi, ai ta yinyinyi, yayi yawa, yayi yawa. 150,000 ɗin naka katifa kirki sai an yi ciko. Ba a magana gado, ba a magana katifa, da zanin gado da labule, haka za a zo kuma a shirya maka a ɗaki a jera maka. Ko ba haka ba? Kuma ba Allah ne ya ɗora musu su maka ba, al'ada ce, ai matarka ce, in ka ga dama ku kwan akan siminti ko akan yashi, ai matarka ce. Ko ba ka cewa ai na yi kayan aure, ba ta tsirara. Kayan auren ai ba iyayenta ka kaiwa ba, su kuma kayan kai suka kawo, ka kwanta akan gadon har kake munshari. Kuma yanzu ka ce 150 ta yawa, wai an yanke yayi yawa, ya yanke? An yanke yayi yawa. A baka mutum sukutun, a ɗauki mutum a mulmula a baka lokacin ya kai amfani.
Kuma a hakan kana bakin ciki ka ɗauki abin kirki ka bashi. Allah madaukakin sarki ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran, alqintaru almalul kathir. Qintari dukiya mai yawa, ana ba wa mata dukiya mai yawa a aure su. An gane ko? Yawa. To idan ana karatun sassauci na sadaki mahallinsa daban, amma irin wannan korafin shi ma mahallinsa daban. A ji a shirya ya aure. Ya ce shin mai wai malam wai farce najasa ne? A'a, farce ba najasa ba ne. Wala Allah kana nufin farcen mutum ba najasa ba ne. Idan ya zo sallar asuba a makare bai yi raka'o'i biyu na alfijir ba, shin zai iya, idan an yi sallama zai iya yi? Eh, za ka iya yi. Za ka iya yi a taƙaice. Allahu ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa thamud والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Allah ta'ala ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa samuda wal ladina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati faraddu aydiyahum fi afwahihim wa qalu inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Ubangiji ta'ala ya ce alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, shin labarin waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba? Tayu wannan tambaya Annabi Musa ne yayi ta akan hanyarsa ta kira da yake wa Banu Isra'ila. Tun daga faɗin Allah madaukakin sarki, walaqad arsalna Musa bi ayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah, zuwa faɗin sa wa iz anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. To tayu duka zancen Annabi Musa ne har zuwa nan. Alam ya'tikum yana magana da al'ummarsa Banu Isra'ila. Alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, yanzu labarin waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba. To tayu kuma ya zama Allah ne yake faɗa, wadda wannan ya shafi al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka sauka musu da Alkur'ani. Shin yanzu ku labarin waɗanda suka gabace ku bai zo ya same ku ba? Ba ku samu labarin abin da ya faru ba? To wannan kuma duka tunatar da mu ko tunatar da Banu Isra'ila dangane da abin da ya faru cikin al'ummomin da suka shuɗe na musiba yana da alaƙa da faɗin Allah a baya, wa zakirhum bi ayyamillah, ka tuna musu ranakun Allah. Mun yi karatu a kai ranakun Allah sun haɗa ranakun ni'ima da ranakun musiba. To kun ga da aka ce wa zakirhum bi ayyamillah, ka tuna musu ranakun Allah, sai aka fara tuna musu ranakun ni'ima. Wa idh anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi wa yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim.
Sai aka tuna musu ranakun ni'ima. Yanzu kuma a daidai wannan gabar sai kuma ake tuna ranakun musiba, su ma don su zama izina da wa'azi. Yanzu labarin waɗanda suka gabace ku bai same ku ba, to ko a ce da Banu Isra'ila ake, Annabi Musa ne yake faɗa, ko a ce da mu ake, Allah ne kai tsaye subhanahu wataala yake faɗa, duka zancen yana koma abu ɗaya ne. Shine duka mai hankali, mai tuntuntuni, to lallai idan ya samu irin waɗannan labaran za su zame masa wa'azi da izina, domin shi ya kiyaye kansa. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa naka ruwa. Allah ta'ala ya ce, shi labarin kamar yadda muka ambata jiya, annaba'u yana nufin wato gagarumin labari, babban labari.